أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منه.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركتم من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد.
Na'am.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم، والله عليم حليم.
A aya ta 11 da muka kwana a kanta a jiya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce yusikumullahu fi auladikum. Allah ya yi muku wasiya ku iyaye game da ƴaƴayenku, wato game da gado, dukiya da za ku bari su gada a bayanku. Allah ya yi muku wasiya game da su ƴaƴayenku. Lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Namiji yana da kasan ƴaƴa mata biyu. Fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Idan su ƴaƴan da aka bari waɗanda za su ci gado sun kasance mata ne, matan sama da biyu, wato daga uku huɗu zuwa sama, falahunna thulutha ma tarak, rabansu a cikin abin da mamaci ya mutu ya bari wanda za su gada 2/3, thulutha ma tarak, 2/3 na abin da mamaci ya mutu ya bari. Wa in kanat wahidatan falaha nisf. Idan ya zan wacce za ta ci gadon, wato abin da wato ya zan aka bar mata wadda za ta gada ya zan mace ce ɗaya, to tana da rabin abin da mamaci ya mutu ya bari. Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus in kana lahu walad. Iyayen shi biyu, uwa da uba, suna da 1/6 kowanne daga cikinsu na abin da ya mutu ya bari. Idan har ya zan yana da ɗa, wato ya mutu ya bar ɗa, mutum ne ya mutu ya bar iyayen shi uwa da uba, sannan sai ya zan yana da ɗa, to kowanne daga cikin uwa da uba suna da 1/6 shida kowanne daga cikinsu. Fata mun fahimta.
Wali abawaihi, ai abuhu wa ummuhu, mahaifin shi da mahaifiyar shi, li kulli wahidin minhuma, kowanne daga cikinsu kason da yake da shi na gado a dukiyar ɗansu da ya rasu, kowanne daga cikinsu yana da as-sudus, wato 1/6, mimma taraka, na abin da ɗansu ya mutu ya bari na dukiya, da sharaɗin in kana lahu walad, in ya mutu ya bar ɗa, wato wanda zai gaje shi. Na ce ɗa a jiya, ɗa yana nufin namiji ko mace, yana nufin ɗaya, biyu ko uku ko fiye da haka. Fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Idan shi mamacin da ya rasu ya bar dukiya, ya rasu bai bar ɗa ba, wato ɗa ko ɗan ɗa, ‘ya ko ɗan da ‘ya ta haifa, wato jika kenan. Idan wannan mamaci ya rasu ya kasance bai bar ɗa ba, wa warithahu abawahu, kuma sai ya zan mahaifin shi da mahaifiyar shi ne za su gaje shi, fali ummihi thuluth, to sai ya zan wato asalin mahaifiya, wato fa in lam yakul lahu walad, ko idan shi mamacin da ya rasu wato bai bar ɗa ba, lam yakul lahu walad, bai kasance yana da ɗa ba da ya rasu, uku na dukiyar da ya mutu ya bari, kaga sai ya zama uba ya gaje sauran dukiyar kenan. Fa in kana lahu ikhwatun, ko idan ya zan yana da ƴan uwa, fali ummihi sudus, to mahaifiyar shi tana da 1/6. Nan ƴan uwa nau'i uku, ko dai ɗan uwa ko ƴan uwa waɗanda suka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda suka haɗa uba ɗaya kaɗai, ko wanda suka haɗa uwa ɗaya kaɗai. Ɗan uwa wato ƴan uwa biyu ko fiye da biyu, ikhwa, ina fata an fahimta. Dan haka sai su wato asalin kange uwa daga ta gaji 1/3 na dukiyar da ɗan ya bari, sai su matsa da ita gaba, sai ya zanta gaji 1/6. Ina fata mun fahimta. Shi ne abin da ajiya muka kira da hajabul kusan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duka wannan kaso da kason ‘ya'ya maza da mata da kason iyaye a sa'ad da ɗansu ya zambe da ɗa bayan ya rasu, da kasansu bayan ya rasu yana da ɗa, duka wannan rabo da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana za a bayar ne min ba'di wasiyyati, bayan an fitar da abin da ya yi wasiya a cikin dukiyar shi, aw dainin, ko kuma bashi da ake bin shi. Ma'ana sai an gabatar da wasiya, an gabatar da bashi, sa'annan sai a ci gaba da raba gado, kowanne sai a faɗa mashi abin da ya gada ka san shi a cikin dukiyar mamaci. Malamai suka ce wasiya ita take biye da bashi, ma'ana ana fara gabatar da cire bashi a dukiyar mamaci, to sa'annan sai a cire wasiya, to sa'annan sai a ci gaba da raba gado a tsakanin magada. Ina fata fahimta. Malamai suka ce an gabatar da wasiya ne akan bashi, saboda ba dukkan wanda aka yi wa wasiya ne ke iya zuwa bayan mamaci ya rasu ya ce ai ya mun wasiya da ba zama ba kowa ne ke iya zuwa ya bayyana haka ba. To amma kaga bashi kan mutum zai iya zuwa ya bayyana cewa wannan mamacin yana bin shi kaza. Ina fata mun fahimta. Wannan ta sa sai aka gabatar da wasiya akan bashi. Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum, iyayenku da ƴaƴayenku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku da masaniyar cikin su wane ne zai fi amfani a gare ku bayan mutuwa. Wato ƴaƴan ne za su fi amfanar iyaye, ko wato iyayen ne za su fi amfanar ƴaƴan, ba ku sani ba, ma'ana ba ku da masaniya game da haka. Allah Maɗaukakin sarki ce faribatan min Allah, wannan kaso da Allah Maɗaukakin sarki ya raba, namiji a bashi wato asalin rabin, wato mace a namiji a bashi kason ƴaƴa mata biyu, sannan uwaye biyu a ba kowannensu 1/6 na abin da ɗansu ya mutu ya bari idan ɗan bai da ɗa ko ƴaƴa, sannan a ba uwa 1/3 na abin da ɗa ya mutu ya bari in yana da ɗan uwa.
Uba ya gaje sauran. Wannan kaso da Allah ya bayyana faridatan min Allah, wato farilla ce da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta wa kowanne daga cikin magada cewa a ɗauka a bawa da kaza, a bawa da kaza. Inna Allah kana aliman hakima. Lalle Allah ya kasance masani ne, sannan Allah Maɗaukakin sarki mai hikima ne. Allah shi ya fi sanin hikimar da ta sa ya yi kaso, ya bai wa wani adadi kaza, ya bar wani akan adadi kaza. Kuma Allah Maɗaukakin sarki mai hikima ne, duk abin da ya yi akwai hikima a cikin shi. Kai ɗan adam ka gano haka ko baka gano ba? A aya ta 12 Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyyatin yusina biha aw dayn, ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين، وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa lakum nisfu ma taraka azwajukum. Lalle ku mazaje kuna da rabin abin da matayenku suka mutu suka bari na dukiya. Ma'ana idan matarka ta rasu sai ta bar dukiya, kai mijinta zaka gaji rabin dukiyarta. Wato rabin dukiyarka shine kasonka na gado, amma da sharaɗi illam yakul lahunna walad. Idan su matan, idan ita matar taka ba ta rasu ba ta bar ɗa ba, wato ta rasu ba ta haifi ɗa da kai ba, kuma ba ta haifi ɗa da wani ba, ma'ana ba ta da ɗa da kai kuma ba ta da ɗa a gidan wani, ta rasu ita kaɗai, ma'ana ba ta da ɗa, ba ta taɓa haihuwa ba, ko kuma ta haihu ɗan ya rasu, sai ya zama ta rasu ta bar dukiya. Ka san ka kai namiji mijinta a cikin wannan dukiya tata shine nisfu ma taraka, wato rabin abin da ita matar ta mutu ta bari. Ina fata mun fahimta. Dan haka wala kum, ku mazaje kuna da rabo na gado nisfu ma taraka azwajukum, rabin abin da matayenku suke mutuwa su bari na dukiya. Ku mazaje kasan ku na gado shine rabi, amma da sharadin illam yakul lahunna walad, idan ya zan su matan sun mutu ba su da ƴaƴa, ma'ana ta rasu bata bar ɗa ba. Malamai suka ce alwaladu a nan lafazin ana nufin wato ɗa da ta haifa, ma'ana abin da ta haifa. Kaga abin da ta haifa zai ɗauki ɗa namiji, zai ɗauki ɗa mace, sannan zai ɗauki maza biyu ko mata biyu ko kuma ɗaya biyu ko kuma abin da ya fi wato asalin biyu. Ma'ana dai abin da wato ayar take nufi shine dukkan abin da wato ya zan ka son ka kai na gado namiji a cikin dukiyar matarka shi ne rabi. Idan ya zan ta rasu ba ta bar ɗa ba, ta rasu ba ta bar ƴa ba, ta rasu ba ta bar ƴaƴa ba, dan lafazin alwaladu yashmalu jami'a. Ina fata mun fahimta. Malamai suka ce yashmalu wahid wal ithnain, yashmalu wahid fa akthar, dhukuran kanu aw inathan. Ina fata mun fahimta. Allah madaukakin sarki ya ce wa lakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Malamai suna shigar da alwaladu a nan ɗa da ɗan ɗa, wato alwaladu da kuma waladul waladi, Ibnu ko ibnul ibni, jika. Ina fata mun fahimta. Allah madaukakin sarki ya ce fa in kana lahunna waladun, idan su matan sun rasu suna da wato ɗa ko ƴa ko ƴaƴa maza ko mata, ɗaya ko biyu ko fiye da haka, falakumur rubu'u mimma tarakna, to ku maza Kasanku a cikin dukiyar da matayenku suka mutu suka bari a sa'ad da suka mutu suka bar ɗa ko ƴa ko ƴaƴa shine 1/4 na abin da suka bari, shi ne arrubu. Ina fata mun fahimta. Don haka abin da jumlar take nufi, idan mace, wato matarka ce sai ta rasu, da ta rasu sai ya zama ba ta da ɗa, ɗan da ta haifa da kai ko ɗan da ta haifa a wani wuri, ma'ana ba ta da ɗa da kai ko ɗa da wani, to ka san ka na gado a cikin dukiyarta shine rabin dukiya, nisfu ma taraka azwajukum. Idan kuwa ya zan a sa'ad da ta rasu tana da ‘ya'ya ko tana da ɗa, ‘ya'yan nan maza ne ko mata, ɗan nan namiji ne ko mace, to kai namiji ka san ka a cikin gadon matarka da ta bari, to sai ya zan 1/4 na abin da ta bari. Ina fata da ba mun fahimta. Min ba'di wasiyyatin yusina biha aw dayn, wato za a fitar muku ku mazaje da wannan rabo naku da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta muku, rabin dukiyar da matarka ta mutu ta bari in ba ta da ɗa, ko kuma 1/4 na dukiyar da ta bari in ya zanta tana da ɗa, to za a ba ku wannan kason ne min ba'di wasiyyatin yusina biha, bayan an fitar da abin da su matan suka yi wasiya a ɗiba a bayar na dukiyarsu, aw dainin, ko kuma an cire bashin da ake bin su a cikin dukiya. Ma'ana za a ɗibi wannan kaso a baiwa maza bayan an zartar da wasiyar da su matan suka yi a cikin dukiya, bayan an cire bashin da ake bin matan a cikin dukiyar da suka bari. Na fata mun fahimta. Matar ce ta rasu sai ta yi wasiya da a ba da 4/5 na dukiyarta a bayar, a sadaukar, a gina masallatai, a ɗauki nauyin marayu, a gina kaza, a yi kaza. Ta yi wasiya da 1/4 na dukiya. To kaga gabanin a cire gadon ka kason ka a baka, to sai an cire wannan wasiya da ta yi a cikin dukiya. Idan akwai bashi da ake bin ta, sai an cire wannan bashi an biya, ragowar sai a raba a baiwa magada. Ina fata mun fahimta. Shi min ba'di wasiyyatin yusina biha aw dayn, za a ba ku wannan kaso ne bayan wasiyar da su matan suka yi a cikin dukiyar, bayan an cire wasiyar an bayar, aw dainin, haka bayan an cire wato bashin da ke cikin wannan dukiya wanda ake binta an biya. Don haka bashi da wasiya suke gabatarwa kafin a fara raba gado. Haka Imam Ibn Kathir ya ce a cikin tafsirin shi, ad-dayn wal wasiyyatu muqaddam 'ala al-mirath. Wato asali yadda abin yake, abu na farko shi ana fara gabatar da bashi, ana fara gabatar da bashi. Don haka da zarar mamaci ya rasu, a sa'ad da magada za su fara tunani yana da gida a wuri kaza, yana da gona a wuri kaza, yana da mota kaza, yana da dukiya kaza, ya kamata a gefe guda suna lissafin ana bin shi bashin kaza, akwai haƙƙin kaza, akwai amanar kaza a hannun shi. Don haka a sa'ad da za su gama tattara dukiyar da ya mutu ya bari, to sun gama tattara bashin da ake bin shi. Idan ya mutu ya bar wasiya, wasiya wacce take a bisa tsari na shari'a, wasiya wacce a cikinta babu cutarwa, wasiyar da ta zan 1/3, ko kuma wasiyar da ta ragu daga 1/3, 1/4, bisa biyar, bisa shida zuwa bakwai zuwa sama, wasiyar da ya zama abin lura ce a shari'ance, ba wasiyar da take ba a zartar da ita ba, to sai a kalli wannan wasiyar da su matan suka mutu suka bari sai a zartar da ita. Kaga an biya bashi wanda ke kansu, an fitar da wasiyar da suke a cikin dukiyarsu, to daga nan sai a ci gaba da cire kason. Ina fata mun fahimta. Min ba'di wasiyatin yusina biha, ay su azwajukum din ke su mata wasiyar da suka yi sai in an cire ta, audaini an cire bashin da ke kansu a cikin dukiyar da suka mutu suka bari, to sa'an sai a ci gaba da bayar da gado da kaso wanda yake da magana. Ina fata mun fahimta.
Mu dubi lafazin yusina ɗin, asali yusina a nan tunda ya zo ne a siyaƙin azwajukum, kaga matan ake nufi kenan, sai ya zama yusina a nan wato abin da su matan suka yi wasiya a kai, saboda lafazin fi'lul mudari ne ya haɗu da ya wacce take ake kiran da ya'ul mukhattabati. Fata mun fahimta, ma'ana ya'ul wacce take wakiltar wato sunaye ko lamiri na mata. Waɗannan kalmomi malamai suka ce kalmomi ne da su wuce ƙwaya uku da suka zo a cikin Alƙur'ani ba. Wuri na farko ka ji shi a cikin Suratul Nisa, yusina biha aw dayn, ma'ana al-fi'l al-mudari al-muttasil bi ya'il mukhatabati. Ka ji wuri na farko, yusina biha aw dayn. Wuri na biyu a cikin Suratu Hud, inda Allah madaukakin sarki ya ce qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'di shaykha inna hadha la shay'un ajib qalu ata'jabina min amrillah. Kaga ta'jabina, yusina, ina fata fahimta. Wuri na uku shine a cikin Suratul Naml game da kissar huda-hudan tauhid, huda-huda na tauhid, ina fata mun fahimta. Kissar annabin Allah Annabi Sulaiman a sa'ad da aka ce wa tafaqqada at-tayra fa qala ma liya la ara al-huda huda am kana min al-ghaibin law u'adhibannahu 'adaban shadidan aw la adhbahanna aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Famakatha ghayra ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bih wa ji'tuka min saba'in binaba'in yaqin. Haka ya ci gaba da cewa inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim, har zuwa inda da alhuda-huda ya dawo ya ba da labari. Annabi Suleiman ya aike shi da takarda, tafi ka je ka kai mata inda gaske ne. Yana zuwa ya je jefa mata. Ita wannan sarauniya wacce a malaman tafsiri suke cewa da Bilqis, wanda hakan bai tabbata ba, tana zaune sai ta ce ya ayyuhal mala inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Wace amsa 'yan fadar da suka mayar mata? Qalu, sai suka ce nahnu ulu quwwatin, ai mu muna da ƙarfi, muna da makamai, muna da sojoji, muna da ƙarfin sojoji da ƙarfin yaƙi. Nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid, sannan in muka haɗu da wato abokan gaba a filin daga to muna da tsanani. Sai suka ce amma dai wal amru ilayki, al'amari yana hannunki, fanzuri ma za ta'murina, shi ne muhallin shi ta'murina. Kaga yusina su matan, ta'jabina ta'murina, ina fata mun fahimta. Al-fi'l al-mudari al-muttasil bi ya'i al-mukhatabati al-mu'annathati fayakunu min al-af'al al-khamsa allati raf'uha bi thubut an-nun wa nasbuha wa jazmuha bi harfiha. Ina fata mun fahimta. Allah madaukakin sarki ce min ba'di wasiyyatin yusina biha aw dayn, za a fitar da kaso na magada a cikin dukiyar da su matan suka mutu suka bari. Min ba'di wasiyyati, bayan an fitar da wasiyar da suka yi a cikin wannan dukiya, aw dai an cire bashin da ke kansu a cikin dukiyar da suka mutu suka bari. Yana daga cikin nau'in wasiyar da ba a zartar da ita jama'a, idan aka yi wasiya game da abin da yake barna ne, mutum ya zo mutuwa sai ya ce ya kasa dukiyar shi kashi biyar, a ɗauke shi ɗaya a je a gina sinima ko a gina wurin kallon ƙwallo ko wurin dambe ko wurin cashewa. Da za ga wannan wasiya ce da ba za a zartar da ita ba, don wasiya ce game da barna. Ina fata mun fahimta. Don haka a wannan halin ba za a zartar da irin wannan wasiyar ba. Shi yasa su ce dole wasiyar ta zama wasiyatan shar'iyyatan bi haythu taqumu min ath-thuluth fa aqal, ta zama 1/3 ko ƙasa da 1/3, wa li ghairi warithi.
Sannan wasiyar ya zama yi ta ne ba ga magaji ba. Ma'ana idan ya zama mamaci da zai rasu sai ya wasiyar cewa a ɗebi kaza a bai wa wani, wanan nan sai ya zan yana da cikin magada, to ba za a zartar da wannan wasiyar ba. Don a cikin hadisi annabi ya ce inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyyata liwarithi. Annabi ya ce Allah ya bai wa kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙin shi, don haka magaji to babu wasiya game shi. Ma'anar babu wasiya, idan uba ya wasiyar in ya mutu a bai wa ɗan shi kaza, to ai ɗan yana daga cikin magadan dukiyar, yanzu ɗan ya zama wari ko, to wannan wasiyar ba za a zartar da ita ba saboda nassin wancan hadisi. Ina fata mun fahimta. To sannan suka ce wa an takuna ai alwasiya, ita wasiyar ta kasance mu'tabaratan shar'an, a shari'ance ta zan ana iya alura da ita, ba wasiya ne game da barna ba, ba a ba da kuɗin game da shashanci ko shirme ba, a an yi wasiyar dukiyar ne ƙasa da 1/3 ga wanda ba magaji ba, ga abin da yake wato ɗa'a da biyayyar Allah. Ina fatan mun fahimta. Min ba'di wasiyyatin yusina biha aw dayn wa lahunna ar-rubu'u mimma taraktu. Kaga yanzu an tafi kan gadon mata a dukiyar da mazajensu suka mutu suka bari kenan. Allah ya ce wa lahunna, su mataye suna da kaso na gado, kaso na arrubu wato 1/4 mimma taraktu, na abin da ku mazajensu kuka mutu kuka bar musu, wato kuka mutu kuka bar musu da dukiya. Amma da sharaɗin illam yakul lakum walad, idan ya zama ku mazajen kun mutu ba ku da 'ya'ya, ɗan da ka haifa da ita ko ɗan da wata mata ta haifa maka. Ina fata da mun fahimta. Ma'ana idan ka mutu sai zan ka mutu ba ka da ɗa, ɗan da ita matar ta haifa maka ko ɗan da wata mata ta haifa maka, wannan matar kana tare da ita ko baka tare da ita, kana dai da ɗa da wata mata, a gidanka take a yanzu ko ba a gidanka take ba, kana dai da ɗa a wani wuri, ko kuma kana da ɗa da ita wannan matar da kake tare da ita. To idan ka mutu, ka san ita wannan matar ko sauran matanka, ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, a cikin dukiyar da ka mutu ka bari, a 1/4. Ina fata da mun fahimta. 1/4. Kaga 1/4 na abin da mazaje suka mutu suka bari na dukiya da sharaɗin ba su ‘ya'ya. Ina fata mun fahimta. Ɗannan namiji ko mace, biyu ko sama da biyu. Ina fata mun fahimta. Allah ya ce fa in kana lakum waladu, idan a sa'ad da kuka rasu kuna da ɗa ko ƴa ko ƴaƴa, falahunna, to su matayen kasansu a cikin dukiyarku da kuka bari, kasansu na gado shine athumunu, wato athumunu 1/8 mimma taraktum, na abin da ku mazajen kuka mutu kuka bari. Ina fata mun fahimci ka'ida. Da haka mace tana da 1/4 na dukiyar mijinta in ya rasu bai da ɗa. Tana da 1/8 a cikin dukiyar mijinta in har yana da ɗa, ɗan da ita suka haifa ko da wata mace daban ya haifa. Ina fata mun fahimta. To a nan malamai sai suka haɗu suka yi ijma'i kamar yadda al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin shi wato asalin ya hikaito ijma'i cewa anna lil mar'ati min zawjiha ar-rubu'u mimma taraka in lam yakul lahu walad, sawa'un kana al-walad minha aw min ghayriha, wa laha ath-thumunu ma'a wujudihi. Sai suka ce yushtaraku ko yashtariku al-azwaju fi ar-rubu'i in lam yakul liz-zawji walad wa yashtarikna fi ath-thumuni in kana lahu walad. Wato wannan mahalli ne na ijma'i kamar yadda gashi al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin shi ya kaito. Ma'anar wannan shi, a sa'ad da ya zangadan mace game da dukiyar mijinta, ai dama ɗayan abu biyu ne, in ma 1/4 wa in ma 1/8. 1/4 idan mijinta bai da ɗa, 1/8 in ya rasu yana da ɗa, ɗan da ya haifa da ita ko ɗan da wata mata ta haifa mishi. To a nan 1/4 ko 1/8 ba shi da bambanci na kason mace ɗaya ko mata biyu ko mata uku ko mata huɗu. Ina fata mun fahimta. Don haka idan matarka ɗaya, to 1/4 na dukiyarka za ta gada in ka mutu ba ka da ɗa, ko ta gaji 1/8 in ka mutu ba ka da ɗa. Idan ko matan biyu ne ko uku ko huɗu, to 1/4n nan ko 1/8 ɗin nan za su yi tarayya a ciki. Ina fata kun fahimta. Shi da al-Imam al-Qurtubi ya ce wa ajma'u ala anna hukm al-wahidi wal ithnaini al-wahida wal-thintain, wato mata ke. Dukkanin malamai sun haɗu akan cewa hukuncin mace ɗaya wa thintain, haka hukuncin mata biyu, wa thalath, haka hukuncin mata uku, wal arba, haka hukuncin mata huɗu, fi rubu'i, wato za su yi tarayya ne a cikin 1/4 na dukiyar da mijinsu ya mutu ya bari, in lam yakul lahu walad, in ba shi da ɗa. Wa fi thumuni, za su yi tarayya a cikin 1/8 in kana lahu walad, idan har ya zama yana da ɗa. Da mace ɗaya da biyu da uku da huɗu game da arrubu wa thumunu da gwargwadon abin da mazajensu suka mutu suka bari na ɗa. Al-Imam al-Qurtubi ya hikaito ijma'i ya ce wahidun, hukuncin su ɗaya ne. Wa annahunna shuraka'un fi dhalika, su matayen za su yi tarayya wato a cikin 1/4 ko 1/8, li'annahu lam yufarriq baina hukmi al-wahidati minhunna wa baina hukmi al-jami'i, saboda Allah maɗaukakin sarki bai bambance tsakanin hukuncin mace ɗaya game da gadonta na 1/4 ko 1/8 ba, tsakanin wato mata biyu ko uku ko huɗu, Allah bai bambance ba. Sai zan kenan za su yi tarayya a cikin 1/4 na dukiyar da mijinsu ya mutu ya bari ko kuma 1/8. Ina fata da ma mun fahimta. Da yanzu kaga idan muka lura da gaba ta farko, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana gadon namiji, wato gadon da namiji zai ci gaba da dukiyar da matar shi ta bari. Allah ya bayyana kaso biyu. Kason farko a nisfu, rabin dukiya. Kaso na biyu fa ar-rubu, 1/4 na dukiya, da gwargwadon shin matar ta mutu ta bar da ko ba ta da ɗa. Sannan Allah ya bayyana kason mace a cikin dukiyar da mijinta ya mutu ya bari, za ta gaji in ma 1/4, in ma 1/8. To wannan kaso da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana a tsakanin ma'aurata, malamai suka ce dole yana da sharaɗi. Mu kiyaye, yana da sharaɗi. Sharaɗin shi sai in ya zama akwai aqdu zawjiyya as-sahiha a tsakaninsu, akwai alaƙar aure, alaƙa wacce ta ingantacciya a tsakaninsu. In ba haka ba fa, to duka wannan gadon ba za a tabbatar da shi ba. Shi yasa ku dubi alaƙar ayar farkonta da lafuzan da Allah ya amfani da su: walakum nisfu ma taraka azwajukum. Ma'ana sai in matar da lafazin azwaj, zauja, yana gazgata akan ta game da kai. Shin matarka ce haƙiƙa da ɗaurin aure ingantacce, ba ɗaurin aure wanda yake lalatacce ba, binikahin sahihin laysa bi batilin wala fasidin, ya zama aure ne ingantacce, ba ɓatacce ba, ba lalatacce ba. To haka ita ma matar sharaɗin ta gaji mijin sai in ya zan aure ne wato wanda yake as-sahih wa laysa bi fasidin wala batil. Dan haka da za a ɗaura wa mace aure, ko ka auri mace, ka auri mace, sai ya tabbata daga baya, bayan ta rasu ana shirin raba gado, sai ya tabbata cewa ukhtuka min ar-rida'a, 'Yar uwarka ce da kuka sha nono ɗaya. To kaga yanzu tun farko tukuna auren ma fasid, batil, tun farko ma babu shi. Ko mun fahimta da kyau da ko kuma a ɗaura maka aure ka je ka auri mace, sai zan ita ce waliyin kanta, ma'ana ita ta ɗaura auren ta da kai, ba wani waliyinta ne ɗaura aure tsakanin kai da ita ba. A cikin hadisi annabi ya ce la nikah illa bi waliyin wa shahidi adlin, babu aure sai da waliyi da shaidu biyu waɗanda suke adalai. Ya ce babu aure, sai ya zan ka auri macen da ita ce waliyar kanta, to yanzu auren ya zama fasid, ghairu mu'tabarin shar'an, za a lura da shi a shari'ance ba ko? To a wannan halin da matar za ta mutu, hal yasduqu alaiha az-zawjiyya, hal yasduqu bainakum az-zawjiyya? Shin za a ce ita matarka ce ko kai mijinta ne? A'a, ba za a ce ba. To kaga kenan wannan ayar ta walakum nisfu ma taraka azwajukum ba za ka gaje ta ba kenan. Dan haka ka'ida ku kiyaye, malamai suka ce yushtaratu at-tawaruf bainahuma ay az-zawjan an yakuna aqdu az-zawjiyyah as-sahih, ya zama daurin auren ingantacce. Fa in kana al-aqdu ghayru sahih fala irsa bainahuma. Idan har daurin auren, ma'ana aure ya kullu a tsakaninku ba ta hanyar da ta dace a shari'a, babban gado akwai annika, kun tuna? Akwai annika, akwai aure. Wato wannan auren ko da an yi shi baka kai ga tarewa da ita matar ba, amma dai an kulla auren, an kulla auren sai ta rasu, to za ka gaje ta, ko kai ka rasu ita za ta gaje ka. To idan auren ya zama ba sahihi ba ne, aure ne fasid, kamar auren kashe wuta ƙwarai da gaske. Kamar wani irin aure? Kamar annikahu fil idda, a auren mace tana idda bata gama ba, mace tana idda aka ɗaura aure, to auren bai yi ba. Shi yasa hatta a sa'ad da mace tana idda, mun karanto a cikin suratul baqara, Allah madaukakin sarki ya haramta a nemi matan da suke cikin idda ko kuma suke cikin takaba. Amma Allah madaukakin sarki sai ya halatta abin da ake kira da at-ta'rif, jirwaye ne kamar wanka, dungu, hannunka mai sanda, ya halatta a wannan lokacin. Ina fata mun fahimta. Amma ka fito ƙarara ka bayyana cewa wance in kin gama idda zan aure ki, Allah ya haramta. Allah ya haramta. Allah ya ce la junaha alaikum fima arrabtum bihi min khitbati nisa aw aknantum fi anfusikum. Babu laifi akan ku cikin abin da kuka dan yi wa mata na jirwaye mai kamar wanka, wato hannunka mai sanda. Ya fata mun fahimta. Wani cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce Zainul Abidin ne ibn Ali, ya ga wata mata kyakkyawa haka, sai ya tambaya, aka ce ai mijinta bai jima da rasuwa ba. Da ya je ya sami sai ce ita wance kin ganin nan? Ta ce, ya ce ni jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ta ce kace ne? Ce ni jikan manzon Allah ne. Ta ce ta gaba ta kaba yake? Ya ce a'udhu billahi, ai cewa ne ni jikan manzon Allah ne. Kaga ta'rif ne wannan. Babu laifi kai ma ka iya zuwa ka ce wa wata mata ai wannan motar da kika gani ai ta ce, gidan nan nawa ne, ni fa ma'aikacin federal government ni fa kaza ne. Wannan at-ta'rif. Allah ya ce babu laifi in kun yi haka. Me yasa Allah ya halatta haka? Allah ya san mu ɗan adam, ya san mu. Allah ya ce alima Allahu annakum satadhkurunahunna. Allah ya sani za ku riƙa labarin waɗannan matan da aka mutu aka bari. Kun zo na a guraren hirarrakin an diya tukun guraren shan shayi da dandalin hira, za a riƙa labarin da ake tukun da wancan da kai ka ɗauki wancan. Har wani lokaci ma aka raba matan, wani kai ɗauki wanci, wani ɗauki wanci, ko ba haka ba ne? Allah ya san za a yi haka. To madadin ya haramta ku yi ya kama ku da laifi, sai ya halatta a iya yin at-ta'rif.
Alim Allahu annakum satadhkurunahun. Allah sai ya ce walakin la tuwa'iduhunna sirran, kada ku yi alƙawari da su matayen a ɓoye cewa in kun gama ta kaba zan aure ku. Ka je kai mata waya, ko ka tura text message, ko kai mata email address, ko ka tura mata ta WhatsApp, ko ta wata hanya sadarwa, ko kai wasiƙa, ko ka aika wani ya tafi ya kai saƙonka gurin ta cewa wance ne, to kwana da shi kina gama ta kaba to zan aure ki, ko kina gama idda zan aure ki. Abin ya ma fi tsanani idan idda ne ta saki, don idan saki ne na farko ko na biyu, ita matar tana matsayin matar aure ne ga mijin nan nata na farko da ya sake ta, don yana da ikon ya iya cewa ya dawo da ita a cikin igiyar auren shi ta farko ko biyu. To kaga matsayin mata shi take. To yanzu da za a ƙetare duka waɗannan dokokin, sai a tafi a kulla aure da mace tana idda, ko a kulla aure da mace tana takaba, sai rashin sa'a, ko kuma in ce sai a yi sa'a ɗin, sai kai ka rasu ko ita ta rasu. To ƙa'ida la tawarutha bainakum, babu gado a tsakanin. Kun fahimta jama'a? Shi ne walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lakum, wato in lam yakul lahunna walad, haka har zuwa inda wato Allah madaukakin sarki ya bayyana gadon wato maza a cikin dukiyar da matayensu suka mutu suka bari. Na.
Kan misali mutum ya haifi ɗa amma kuma ba ta hanyar aure ba, shin wannan ɗan zai gaje shi?
Za mu zo mu tattauna game da matayen da ya halatta a aura da waɗanda bai halatta a aure ba, inda Allah madaukakin sarki ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Nan gaba kaɗan ba da jimawa ba insha Allah ta'ala za mu zo mu tattauna wannan in Allah ya yarda. Allah madaukakin sarki ya ce walahunna ar-rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad fa in kana lakum waladun falahunna ath-thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyyatin tusuna biha aw dayn. Za a ba da wannan kaso ga matayen da kuka mutu kuka bari a matsayin gadon su matan, bayan an cire wasiyar da ku mazan kuka yi aka zartar da ita, aw dainin, bayan an cire bashin da ke kanku a cikin dukiyar da kuka mutu kuka bari. Allah ya ce wa in kana rajulun yurafu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi thuluth. Allah ya ce wa in kana rajulun, idan ya zan wanda za a gada sai ya zan namiji, za a gaje shi yurafu kalalatan, za a gaje shi a matsayin kalala, aw imra'atu, ko ya zama mace ce za a gaje ta a matsayin kalala, wato namiji kalala ko mace kalala, za a gaje ta, za a gaje shi a matsayin kalala. Wato kalala din sai ya zama wasu, wato sifa ce na namiji ga mace. Ina fata mun fahimta. Ai wa in kana rajulun, in ya zan wanda za a gada din yurafu kalalatan, za a gaje shi a matsayin kalala, sai ka ce aw imra'atun turafu kalalatan, ko kuma mace ce za a gaje ta a matsayin kalala. Kaga namiji kalala, mace kalala. To waye kalala? An fahimta. Malamai sai suka yi saɓani mai girma, saɓani faɗi, wanda an samo haka tun daga wato salaf. Suka yi maganganu guda uku. Magana ta farko suka ce kalala sifa ce da take tabbata ga mamaci. Wannan sifar a magana ta farko suka ce khuluwul mayyiti min alwaladi wal walid, ya zama mamaci ya rasu bai bar uba ba kuma bai bar ɗa da zai gaje shi ba, ma'ana laisa lahu aslun warith wala far'un warith. Shi ne mamacin da ya rasu bai bar asali da zai gaje shi ba, al'aslu shi ne uba, wala far'un warith, bai bar wato far'i da zai gaje shi shi ɗa. Malamai suka ce uba ko uban uba wa in ala, haka ɗa ko ɗan ɗa wa in safula au nazala. Uban uba ko ɗan ɗa, kaga ɗan ɗa da ake cewa da Hausa ɗan ɗa jika ke. Ina fata ba mun fahimta. Kuskure da zaka ga wasu suna cewa ai yanzu ɗan ɗa ya wuce, wannan gwaranci gaskiya. Kaga ɗan ɗa in kana nufin ƙaramin ɗa, to kaga ɗan ya zama wasiya ke, wato ƙaramin ɗa. Idan kuma ka ce ɗan ɗa, kana nufin ɗanka da ka haifa, to gwaranci ke, dan ɗan ɗa jika ke. In kana nufin da ka haifa sai ka ce ɗana ya zo, in jikanka ne sai ka ce ɗan ɗana ya zo, ma'ana ɗan da ɗanka ya haifa ya zo. Ina fata mun fahimta. To shi ne suka ce abin da ake nufi da kalala almayyitu ko kuma khuluwul mayyit min al-asl al-warith wal far' al-warith, kuma suka ce khuluwul mayyit min al-waladi wal walidi, shi mamaci ya rasu ya bar dukiya sai ya zamba wanda zai gaje shi cikin uba, ma'ana mahaifin shi ya rasu bai da uba, sannan bai da ɗa, bai da ƴaƴa, ɗan namiji ko namiji ko ɗaya ko fiye da ɗaya. Waɗannan suka ce shi ne kalala. Wasu ce abinda ake nufi da kalala khuluwul mayyit anil walad, shi ne ka mutu baka da ɗa ko da ubanka yana nan a raye. Ka ji magana ta biyu. Magana ta kusa ce huwa ko hiya khuluwul mayyit anil walid, shi ne ka mutu ka bar dukiya sai ya zama ubanka na nan wanda zai gaje ka, amma ɗa ne baka bari wato wanda zai gaje ka ba, ma'ana ka mutu baka bar ɗa ba. Kun fahimci maganganun guda uku. Magana ta farko, ka mutu ba uba ba ɗa. Magana ta biyu, ka mutu ba ɗa sai uba. Magana ta uku, ka mutu ba uba sai ɗa. Ina fata mun fahimta. To magana ta farko malamai suka ce gaskiya ita ce wacce take daidai. Ina fata mun fahimta. Kaga ta malamai suka ce wasu sahihu, maganar da take mafi inganci, ma dhahaba ilaihi Abubakar radiyallahu anhu wa Umar wal mashhur an Ibn Abbas wa Sa'id ibn Jubair wa Qatada wa Abi Ishaq wa Salim ibn Abd wa Suddi wa Ibn Zaid wa ghayruhum. Wannan ita ce fatawar da waɗannan malaman suka tafi a kai, cewa kalala shine khuluwul mayyiti min al-asl al-warith wal far' al-warith, ko khuluwul mayyiti min al-waladi wal walid. Ina fata an fahimta. Har ma al-Imam Ibn Jarir al-Tabari da shi da babban malami al-Imam Abubakar ibn Munzir da al-Imam Abu Ibn Abi Hatim a cikin littattafansu na tafsiri da Baihaqi a cikin Sunan Kubra suka rawaiti athari daga Sayyidina Abubakar. Aka tambayi Abubakar wane ne kalala? Sayyidina Abubakar sai ce to ni dai ban da wani nassi a Qur'ani ko sunna, amma dai zan yi ijtihadi da gwargwadon fahimta da Allah ya bani a Qur'ani da sunna. In na yi daidai to daidai din daga wurin Allah ne, in na yi kuskure to daga gare ni ne, daga shaitan ne, Allah ya yafe min. Yace alkalala shine wanda ya mutu laysa lahu waladun wala walidun, shi mutum da ya mutu ya bar dukiya bai da ɗa da zai gaje shi, haka bai da uba da zai gaje shi. Ina fata mun fahimta. Haka aka ruwaito daga sahabi sai na Umar, kamar yadda Ibn Abbas ne ya ruwaita ma daga gare shi. Haka aka ruwaito har wa yau daga shi Ibn Abbas, haka daga waɗannan sahabbai wato waɗanda muka yi ishara zuwa gare su. Kuma wannan ita ce fassarar da al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya karkata zuwa gare ta, cewa al-kalala shi man mata wa laysa lahu far'un warith wala aslun warith. Ina fata mun fahimta. Ibn Jarir akan ta ya tafi a cikin tafsirin shi Jami'ul Bayani an ta'wil ayatul Qur'ani a juz'i na 6 shafi na 481. Haka al-Imam Ibn Atiyyah al-Andalusi shi ma ya karkata zuwa ga wannan fassara A cikin tafsirin shi Al-Bahr al-Muhit a juz'i na 2 shafi na 476. Haka al-Imam Ibn Kathir al-Dimashqi shi ma ya tafi akan wannan fassara a cikin tafsirin shi Tafsirul Qur'an al-Azim a juz'i na 3 shafi na 378. Dukkan waɗannan malaman sun tafi akan haka ne istinadan ila sunna. Madogarar su ita ce sun dogara da sunna, ba ra'ayi ba. Istinadan ila sunna, wace sunna ce suka dogara da ita? Hadisi ne sahihi, Muslim ya ruwaita daga Jabiru dan Abdullahi. Annabi ya je duba shi ne da lafiya. Jabiru ya ce da Annabi, ya manzon Allah, kaga dukiya ina da ita, ga shi zan mutu kuma za a gaje ni a matsayin kalala ban da ɗa, ina fata an gane. Kuma mahaifina dama tuni ya Abdullahi ɗan Haram tun a yaƙin wato asalin Uhud ya rasu, yaƙin Uhud ko yaƙin Badar. Kaga wannan hadisi yana nuni akan kalala. Istinadan ila sunna huwa man mata wa laysa lahu aslun warith wala far'un warith. Wal ijma, sannan madogarar su ita ce ijma'i da malamai suka yi, wa aqwalu as-salaf, da kuma wato zantuttuka da aka ruwaito daga malaman farko, malaman salaf. Al-imam Ibn Kathir a cikin tafsirin shi bayan ya karkata zuwa ga wannan fassara cewa wa in kana rajulun yurafu kalala aw imra'atun kalala, ko wato aw imra'a wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus. Bayan ya karkata zuwa ga fassarar al-kalala, Ibn Kathir sai ya ce wa bihi yaqulu ahlul Madinati wal Kufa wal Basra. Wannan ita ce fatawar manyan malaman Madina, ita ce fatawar malaman Kufa da Basra. Wa huwa qawlul fuqaha as-sab'a. Wannan fatawa ita ce fatawar waɗannan manya-manyan malamai guda bakwai, waɗanda in an ce al-fuqaha as-sab'a kai ka san su, waɗannan malaman na tabi'ai, manyan malaman fiqh guda bakwai. Wal a'immatul arba'a, kuma wannan ita ce fatawar limaman musulunci guda huɗu: Abu Hanifa, al-Imam Shafi'i, Abu Abdullah, Malik, Ahmad ibn Hanbal, ita ce fatawarsu. Wa jumhurus salaf wal khalaf. Ibn Kathir ya ce wannan fatawa ita ce fatawar mafi yawancin malaman salaf da malaman khalaf. Yace kai bal jami'u, wato bal jami'u, ma'ana ita ce fatawar su ma gaba ɗaya, ba wai jumhur su gaba ɗayan su ma ita ce fatawar su. Wa qad haka al-ijma'a ala dhalika ghayru wahidin wa warada fihi hadithun marfu. Ma'ana an samu manyan malamai sun kai ci ijma'i game da alkalala, shine wanda ya mutu ko matar da ta mutu ba ta da uba ko ba ta da ɗa, ba shi da uba ko ba shi da ɗa da zai gaje shi. Ina fata mun fahimta. Mu dawo kan ayar. Allah ya ce wa in kana rajulun, idan ya zan magajin da za a gaje shi, wato wanda za a gada din ya zan namiji ne, yurafu kalalatan, za a gaje shi a matsayin kalala. An fahimci kalala yanzu? Aw imra'atu, ko kuma mace ce ta rasu za a gaje ta a matsayin kalala. Kaga ba uba ba ɗa, walahu akhun aw ukhtun, sai ya zan shi namijin da za a gaje shi a matsayin kalala ko ita macen da za a gaje ta a matsayin kalala suna da wato ɗan uwa namiji, aw ukhtun, ko kuma ƴar uwa mace. Kaga namiji ƙwaya ɗaya, aw ukhtun, ko mace ƙwaya ɗaya. Allah sai ce fa kulli wahidin minhum as-sudus, kowanne daga cikin su, wato ɗan uwan da ƴar uwar, za a ba kowanne daga cikin su, wato za su yi tarayya a cikin 1/6, za su yi tarayya a cikin 1/6. Ay fa kullin min al-akhi wal ukhti minhuma as-sudus, wato kowanne daga cikinsu sai ya zan yana da ɗaya, wato za su yi tarayya a 1/6, za su yi tarayya a 1/6. Ina fata mun fahimta. To me ake nufi nan? A nan Allah Maɗaukakin sarki bai bayyana al'akh ko al'ukhtu.
Ɗayan nau'i uku ne, in ma ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, akhu, in mace ce ukhtu ce. In ma ɗan uwa uwa ɗaya ko ƴar uwa uwa ɗaya, kaga ita ma ukhtu ce. In ma ɗan uwa ko ƴar uwa uba ɗaya, kaga ita ma ukhtu ce, shi ma ukhtu ne, akhu ne, ita ma ukhtu ce. Ina fata mun fahimta. To shin wanne ake nufi? Shin ana nufin ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, ashiqa kenan, shaqiqai, in ma ko kuwa ana nufin uwa ɗaya kaɗai, ma'ana ƴan uwa, wato waɗanda suka haɗa uwa ɗaya ke, ko kuwa ana nufin ƴan uba waɗanda suka haɗa uba ɗaya, ƴan uwa ne ta fuskar uba, ubansu ɗaya, uwa kowa da tashi, al-akhwat min illatin ke, wato ƴan uwan da suka haɗa uba ɗaya, uwa kowa da tashi. Wanne ake nufi? Kafin mu ba da amsa, mu lura da wani kaso ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce su yi tarayya su raba. Shi ne as-sudus, 1/6, haka ne? To kaga a nan malamai, tun da dai ba a faɗi wani ɗan uwa ake nufi ba, sai suka ce abinda ake nufi da ɗan uwa a nan, wato asalin shi ne ɗan uwa wanda suka haɗa uwa ɗaya da kalala. Ina fata mun fahimta. Ma'ana ɗan uwa ta fuskar uwa, ba ɗan uwa ta fuskar uwa da uba ba, ba kuma ta fuskar uba ba, a ɗan uwa ta fuskar uwa. Ina fata mun fahimta. Al'ahu lil ummi kenan. Dan haka shi ake nufi. Dan haka sai ma'anar ayar sai ya zan kenan, wa in kana rajul, idan ya zan wanda ya mutu za a gada, yurafu kalalatan, za a gaje shi a matsayin kalala, ba uba ba ɗa, aw imra'atu, ko kuma mace ce za a gaje ta a matsayin kalala, ba uwa ba uba ba ɗa, walahu akhu, sai ya zan shi namijin ko ita mace suna da ɗan uwa namiji ko ‘yar uwa mace wacce suka haɗa uwa ɗaya. Ina fata mun fahimta. Allah sai ce fali kulli wahidin minhum as-sudus, kowanne daga cikin ƴan uwan wato za a bashi 1/6. Kaga wannan ne ta sa malamai suka wato lura da wancan riwaya, riwayar da Imam Ibn Jarir al-Tabari ya rubuce ta daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud, cewa yana karanta nan gurin cewa wa in kana rajulun yurafu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun li ummin ko min ummin. Riwaya ce shadda da la tasihhu qur'aniyatan, a qur'anance bata tabbata ba, a karanta ta a bautu da ita bata tabbata ba, amma tasihhu tafsiratan, a tafsirance ana iya a ɗauko ta a fassara alƙur'ani da ita in ta tabbata daga wanda aka ruwaice ta zuwa gare shi. Ina fata mun fahimta. Dan haka nufin ƴan uwa waɗanda suka haɗa uwa ɗaya. Ina fata an gane dalilin da ta sa malamai suka tafi akan haka. Kaji dalilin su na farko, ƙira'a shadda da aka rawaito daga Ibn Mas'ud. Dalilin su na biyu suka ce a ƙarshen wannan sura ta Suratul Baqara, Allah madaukakin sarki ya bayyana gadan wasu ƴan uwa, Nisa'i afwan, wasu ƴan uwa. Wato wannan sura ta Nisa'i ƙarshen ta Allah ya bayyana gadan wasu ƴan uwa, wasu ƴan uwa, nan ma wasu ƴan uwa. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Kaga kalala ɗin ki in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka. Mutum ne ya mutu bai da ɗa da zai gaje shi, wato za a gaje shi kenan a matsayin kalala, ba ɗa ba uba. Waye? Sai aka ce walahu ukhtun, sai ya bar ƴar uwa mace. Menene kasan ƴar uwar a suratul Nisa? Sai Allah ce falaha nisfu ma taraka, tana da rabin abin da ya bari. Ƴar uwa can, nan kuma ƴar uwa ko ɗan uwa an ce li kulli wahidin minhum as-sudus, can an ce rabi, nan an ce 1/6, kuma duka ga ƴan uwa. Kaga ashe ƴan uwa a su da ƴan uwa a nan.
'Yan uwa a can daban su ne 'yan uwa uba ɗaya ko 'yan uwa uba ɗaya uwa ɗaya. Ina fata fahimta. A nan kuma fa 'yan uwa uwa ɗaya, ba uwa da uba ɗaya ba, ba uba ɗaya ba. Ina fata mun fahimta. Don haka Allah ya ce wa in kana rajulun yurafu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus fa in kanu akthara min dhalika. Idan su ƴan uwan sun fi biyu, wato sun fi ɗaya daga biyu zuwa uku zuwa sama, shine kanu akthara min dhalika fahum. Dan haka su ƴan uwan kasansu a cikin gadon ɗan uwansu da ya mutu aka gaje shi a matsayin kalala, sai ya zan fahum shuraka'u fi thuluth, za su yi tarayya a cikin ɗaya bisa uku na dukiyar da shi kalala ya mutu suka gaje shi. Ina fata mun fahimta. Allah madaukakin sarki ya ce ba'al wasiyyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar, za a ɗebi wannan kaso a ba su 1/6 ko su yi tarayya a cikin 1/3 bayan an zartar da wasiyar da aka gabatar da ita, aw daynin, bayan an biya bashi da ke kan shi. Wato hatta kalala da namiji da mace da ma duk wani mamaci, gabanin a zartar da wasiya a dukiyar, gabanin a raba gado sai an zartar da wasiya an cire bashi. Ina fata an fahimta. Allah madaukakin sarki ce min ba'd wasiyatin yusa biha aw dayni, za a ba da wannan kaso ne bayan an cire kaso na wasiya da yayi, aw dayni, bayan wato asalin an cire bashi da yake wato ake bin shi wanda yake kan shi. Allah ya ce ghayra mudarrin, wannan wasiya za a zartar da ita ne wato ba da cutar da magada ba. Ma'ana kenan in wasiya ya zama a cikinta akwai cutar da magada, to ba za a zartar da ita ba. Mutum ya wasiyar dukiyar shi gaba ɗaya, to ba a yadda ba, yana mutuwa shi kenan za a dawo da dukiya. Haka mutumin da yake kwance bai da lafiya, cutar ajali, yana kwance sai ka je yana bayani, ana yana cewa a baiwa wani kaza, li fulanin kaza, wa li fulanin kaza, wa li fulanin kaza, sai dai a saurare shi. Yana gamawa yana mutuwa shi kenan, ba wanda za a ba. Ina fata da mun fahimta. Yasa a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari, Annabi ya ce lallai ku yi sadaka, ku ba da dukiyar ku sadaka, ku taimaki addini da bayan Allah. Wa anta sahihun shahihun takhsha al-faqr wa ta'malu al-ghina. Kana da lafiyarka da ƙarfinka da hankalinka, kana tsoron talauci, kana son wadata, a wannan lokacin ka ɗiba ka bayar. Annabi ya ce wala tumhil, kada ka yi jinkiri, kada ka bari hatta idza balagatir ruhul hulqum, har sai ranka ya zo makoshi, an kusa zare ran, kana kwance baka da lafiya, sai a ana cewa, a ji kana cewa uqdu li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa li fulanin kaza, abai wa wani abai, ma'ana duk sai ka rabe dukiyar. Yanzu kaga abin da kake bayarwa me sunan shi? Wasiya. Amma wace irin wasiya? Ita ce mai cutar da magadanka. To wasiya ghaira mudarrin, wasiyar da ba za ta cutar da magadanka ba, ita ce ake zartarwa. Ai ghaira mudarrin li warathatihi. Ina fata mun fahimta. Abdullahi dan Abbasin, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda, a cikin hadisin da aka ruwaito mawqufan alaihi, wato hadisi mawqufi, wato ba bai dangana hadisin zuwa ga manzon Allah, fatawa ce tashi. Abdullahi dan Abbas ya ce al-idraru bil wasiyyati min al-kaba'ir, al-idraru bil wasiyyati min al-kaba'ir. Ka cutar da magadanka a cikin wasiya to yana daga cikin manya-manyan zunubai. Yaya aka yi shiga cikin manya-manyan zunubai? Shi ne ayoyin da za mu tashi a kansu a gobe in Allah maɗaukacin sarki ya so. Allah ya ce tilka hududullah wa man yata'adda hududallah wa man yuti' Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika Allah wa rasulahu, suka ce wa man ya'si Allah wa rasulahu fil wasiyya yudkhiluhu naran. Kenan dukkan aikin da aka yi wa mai shi alƙawarin wuta ya zama daga cikin ne. Shi yasa ya ce al-ibraru bil wasiyyati min al-kaba'ir. Kun fahimta kuma? Za mu zo mu ƙara maimaita wannan a gobe in Allah ya kai mu. Wannan asarin al-Imam ad-Daraqutni ya ruwaice shi daga Ibn Abbas mawqufan alayha a cikin littafin shi a juz'i na 4 shafi na 151. Allah madaukakin sarki ya ce min ba'di wasiyyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar wasiyatan min Allah. Wannan wasiya ce daga wurin Allah. Ma'ana wasiyatan min Allah, malamai suka ce lafazin mansubun ala al-masdariyya, maf'ulun mutlaq mansubun ala al-masdariyya. Dama suka ce maf'ulul mutlaq yana daga cikin manufofin da akan zo da shi, imma an yu'ta bihi li ta'kidi amilihi aw li bayani naw'ihi aw adadihi. Kaga wa kallama Allah Musa takliman, takliman maf'ulul mutlaq ji'a bihi huna li ta'kidi amilihi. To sannan wasiyatan min Allah, kaga wasiyatan sai zama masdar, intasaba ala annahu maf'ulul mutlaq. To nan wasiyatan min Allah, aina amilu? Me amil din shi? Shi ne farkon ayar da Allah madaukakin sarki ya ce yusikumullahu fi auladikum, ay yusikumullahu wasiyatan. Yusikumullahu wasiyatan sai zama intasaba ala al-masdar ala annahu maf'ulun li ajlihi, ji'a bihi li ta'kid amilihi al-madhkur fi awwal al-aya. Na fata mun fahimta. Allah ya muku wasiya, wannan wasiya ce daga wurin Allah. Dan haka kada ku ƙetare ta, kada ku canza ta, kada ku sauya ta. Wannan da ku ake, ku masu imani da Allah. Gado wata wasiya ce da Allah madaukakin sarki shi ne ya jibinci kasata, babu son zuciya a ciki. Allah shi ne mahaliccinmu kuma shi ne mafi sanin abin da ya dace da mu da rayuwarmu. Ya kasa ya ba mu, to wajibi ne mu karɓa wasiyatan min Allah, wasiya ce daga wurin Allah. Wallahu alimun halim. Lalle Allah madaukakin sarki alim, Allah masani, Allah masani shi ke da cikakken ilimi. Ma'ana cikakken ilimi da Allah yake da shi ta sa shi yake sane da abin da zai zama maslaha ga rayuwar halittun shi da bayan shi. Shi yasa yake sane da maslahar kanmu, wato Allah ya fi mu sanin abin da zai zama maslaha a gare mu, amfani a gare mu. Shi yasa ya raba gado ya ba mu, don haka wajibi ne mu karɓa. Halimun, sannan Allah maɗaukakin sarki mai haƙuri, Allah mai dangana. Allah maɗaukakin sarki ka samu dace. Wannan ayar da ayar da muka karanta ta a jiya, a yau muka ɗan waiwaye ta a taƙaice. Gobe in Allah maɗaukakin sarki ya kai za mu waiwayi wasu darussa da suke ƙunshe.